Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin littafinmu Abdulhamid, wanda marubuciya Nana Disu ta rubuta, feji na biyu. Wani kalar ƙifta idanu ta shiga, daga bisani kuma ta lumshe idonta, maganganunsa na tsarga mata cikin ranta. Tabbas ta san ta yi sa'ar masoyi wanda kuɗi ba zai taɓa samar mata shi ba. Sautin muryarsa ce ta ƙara rikita ta. Amina, ina miki son da ba zan iya kwatanta miki ba, amma ki sani kowane ne ya taɓa ki to tabbas ba zan yi shiru ba. Ki yi haƙuri da dukkan furucin mutane dangane da ni, na san da yawa suna tsokanar ki. Murmushi Amina ta yi, sannan ta matso tare da miƙa masa kwanon da ke hannunta. A hankali ta lanƙwasar da kanta. Don Allah kar ka ce ka ƙoshi, Allah da kaina na yi maka, kuma na san baka ci abinci ba. Ka ji please, ta ja kalmar ƙarshen. Idanu ya zuba mata na wasu lokutan, sannan ya karɓa tare da ambatar, Allah ya yi miki albarka, yanzu ki koma gida, kada inna ta neme ki. Ina so ki mai da hankalinki sosai a karatunki, don ni kin ga ina da buri na ga kin ci gaba da karatu. To insha Allahu zan ƙara, yaushe za ka zo ka gaida malam? Insha Allahu zan zo. Daga nan bai ƙara cewa komai ba, har ta tashi ta bar gurin yana kallonta. Shi mashiga gida yayi da sallamarsa. Wa alaikas salam babana, ba na hana ka ɗaukar abu mai nauyi da hannun ba, ya na ga kamar ta ƙara saki lokaci guda Gwaggo ta gigice, zo ka zauna na gani. Sarai ya san halin Gwaggo, akan ƙafarsa ko hannunsa za ta iya kasa bacci, don haka yayi saurin yi mata murmushi tare da faɗin, Gwaggo ta bata komai ba, bata yi komai ba, kawai na gaji ne, kuma hannuna ai ba bai min zafi, shi yasa na riƙe kwanon a hannu. Don Allah kada ki damu kanki. Don Allah Abdulhamid ka daina ɓoye min ciwonka, so kake zuciyata ta samu matsala ne? Ɗazu ɗan mari ya ce min ya ganka a shagon kemis, kuma na san abin da zai zai ka can ba ƙarami ba ne. Gwaggota kada ki yi fushi da ni please, ni ko ɓata min rai ban so na ga kina yi min, ban so ina ɗaga miki hankali, amma ƙafar nan yau sati 2 kenan kullum bana bacci. Kuma bai ƙarasa ba babba ya shigo. Kuma wallahi Abdulhamid ranka zai ɓaci duk ranar da na ƙara ganin ka a kemis akan ai maka allura, kai da ake maka fatan warkewa gaba, ina kai ina allura, kada na kuma ji. Ka yi haƙuri babba, ba zan ƙara ba insha Allahu, daman ƙafar ta ɗan dame ni, amma na karɓi magunguna ma yanzu ta ɗan rage zugi. To Allah ya ƙara sauƙi, cewar babba. Gwaggo kuwa harara ta bi Abdulhamid da shi, ita a lallai ta yi fushi. Miƙo mata kwanon yayi yana ‘yar dariya. Karɓi wannan gwaggota, ba zan ƙara ba, Amina ta kawo min. Babba tausayin yaron nasa yake yi, don wannan karan shi ma babu yadda ya iya, kuma ya tabbatar idan ɗan Marka ya fara neman Amina mahaifiyarta sai ta bashi. Yadda yake ta murmushi Gwaggo tana tsokanarsa akan Amina shine zai tabbatar maka irin ƙaunar da yake yi mata. Abdulhamid ya ji Babba ya kira sa. Na'am Babba. Yaushe ne tafiyar bautar ƙasar? Yaushe ne tafiya bautar ƙasar taka? Ai Babba sai zuwa dare zan je na duba ina suka kai ni. To madalla, Allah dai ya sa ka samu kusa, bana son nesan nan. Amin duk suka ce. Wallahi Amina zan iya tsine miki akan wannan jarababben yaron. Wai ke ba kya ma kunya a ce miki kina auren nakashashe, ko kuma kina tunanin zai miki wani abun arzikin in ya aure ki? Wa ya sani ma ko gaban nasa ba nakashashe ba ne ba. Shegiyar yarinya mai shegen hali. To wallahi wallahi in ma tattaɓa ke kike son sa to. Malam ne ya katse maganar inna da faɗin, wai ke wace irin mace ce wannan? Wasu maganganu ne wai yarinyar nan duk biyayyar da take miki sai kin jawo ta daina ne? Ke zaki zaunar mata da Abdulhamid din? Amina da ke kuka ta ce, Malam Abdulhamid ba ɗan iska ba ne ba, kuma babu abun da yake min, kuma ni Allah ban auren kowa. Ai bata ƙarasa ba Inna ta buge bakinta. Ke dai wannan yarinya an yi asararra, wannan zuciya taki bata da kyau. Ai in gaya miki yadda ɗan Marka ya ce min yana son ki, to magana ta ƙare, don shi ya shirya aure kuma tun yana tsumma yake son ki. Kuka ta saka ta shige ɗaki, gaba ɗaya zuciyarta na mata zafi. Tabbas komai zai faru ba za ta aure shi ba. Wannan wata irin uwa ce da bata son farin cikin ɗiyarta? Ai malam maganar ɗan Marka su kawo Ali ai duk sun sani, tun tana tsimmanta yake son ta. Shi ko wannan nakashashe ai daga sai da ta gama firamare ko, sannan duk sallah sai ya aiko mata da toshi. Yau shekara nawa? 18 kuna karɓa, ko ka manta ne malam? Ai wani gumi ne ya karyo masa, bai san lokacin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To banda abunka, ai har iyayenta sun taɓa neman masa izini lokacin Amina na da shekara 10, kuma suka sanar akan tafiya karatun sa. Bayan ya dawo suka ce za a yi biki. Ko ka manta lokacin da kake cewa baka yi mata miji ba ka bashi, duk ka manta? Salati malam ya ƙara yi yana goge gumin da ke tsatstsako masa. Tabbas ya bayar, ya bayar. Inna lillahi. Rasa yadda zai yi yayi, ya ja takalminsa ya fita. Ayyir ayyir, ai da ni kuke magana. Wallahi in dai suna na Atine, to tabbas Amina ba kya auren nakashashen nan.
Amina da ke jin duk abin da Inna ta gama faɗa sai ta ci ƙarfin kukanta sosai tana mai rusa ihu. Yarinya, ki yi kuka da ƙarfi don aurenki da ɗan Marka babu fashi. In banda ke mahaukaciya ce, ina ke ina tunanin nakashashe? Ki dube ki fa, kyakkyawar yarinya, ga diri ga kyau, gaba ɗayanki kadara ce, amma don hauka za ki cuci zuciyarki ki so wanda nakasarsa ma ba a san irinta ba, ma'ana me ya haddasa sata ba shashasha ba lallai gaban nasa yana moruwa ba, wa ya sani ma ko miskini ne a gaban ma. Banza kawai wacce bata san me ke mata ciwo ba. Baffa lafiya? Ni kusan ɗaya saura na ga ka rasa rintsawa. Ba komai Gwaggo, ki yi baccinki. Miƙewa ta yi ta ce, ni ma akwai magana da nake so mu yi da kai. To.
To babu laifi, ina sauraron ki. Magana Abdulhamid ne. Gaskiya Baffa, yaron nan yana son aure, don kwanaki ya ce min yana gama sabis sai a yi bikin, kuma ka duba azumin nan da yake yi. Da fa ya lura ina masa faɗa sai ya daina faɗa min ma. Ɗazu ma da azumin a bakinsa baka ga bai ci abin da yarinyar nan ta kawo masa ba. Ka san kowa da irin halittarsa, duka dai shi muna masa kallon mai larura ta musamman, amma gaskiya ka duba zancena, ni ko kuɗin aurensa da yarinyar nan ne a kai masa. To daman wa ya ce miki bai isa aure ba? Ai yayi ƙoƙari, shekara 35 fa zai shiga, amma kuma ba zai yiwu ba. Wa kike ganin zai zauna da shi? Wa kike ganin zai bashi auren yarinyar Samariya har kuɗinta ya kai? Suka dawo mana da shi, suka ci mana mutunci. Kowa sai ya ce sai nakashashiya yar uwarsa za a nema masa, kuma kin san ai bai ƙarasa ba kuka ya ci ƙarfinsa. Wace kalmar magana kake yi Baffa? In ce ka san maganar Amina ita ce matar mana, soyayya da suke wa juna ai kowa ya sani. Amina ba matar Abdulhamid ba ce, Amina ma sun ba da ita. Ai wani tari ne ya ci ƙarfin Gwaggo. Inna lillahi. Baffa, wace irin magana kake? Haba Baffa, so kake kai ma ka sa jini na ya hau? Ban gane me kake nufi ba. Zulai, auren Abdulhamid da Amina ba zai yiwu ba saboda sun mata miji tuntuni, kuma don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kada ka ƙarasa, don Allah kada ka ƙarasa. Wace magana kake haka? Wallahi ba za a kassara min yaro ba, a bar shi da larurarsa ma wane irin masifa ce. Shiru Baffa ya yi mata, bai sake ce mata komai ba, don ya san har asuba tana ta masifa da salati kenan. Momi, momi, ki fito. Fahad ke ƙoƙarin ɗaukar ta yi cikin gida da ita. Ibrahim ya fito daga part ɗinta. Don't dare touch her. Ku yi masa ku bar gurin nan. Allah ya shirye ku. Ya rungume ta suka shiga cikin part ɗin Momi. Momi da ke jin kira sama-sama tun daga banɗaki ta fito, ko takalmi ma bata sa ba, tana fitowa falo ta ga yarinya tana sassanƙamewa tana fuske-fuske. Ƙarasowa ta yi tana faɗin, na shiga uku, na shiga uku. Me ka yi mata Ibrahim? Ka ce min ita za ka yi? Best friend ɗinta ce ta ce, Momi, mu muka kawo ta daga Fatin Nazir, classmate ɗinmu. Tana shigowa ta waɗi. Nawal, Nawal, ki daina waɗannan abubuwan don Allah, miƙe Nawal. Ibrahim, ɗauke ta mu tafi
Asibiti. Bai ce komai ba, ya bi umarnin mahaifiyar tasa suka wuce zuwa asibiti. Tun daga nesa zaka tabbatar manya sun zo, don motar su na sauka aka yi kansu ɗaki aka ba su, sannan suka yi mata allurar bacci. Momi da ke kuka kamar ranta zai fita ta ɗau waya tana faɗin, "Daddy, Daddy, Nawal ɗita ta ƙara fashewa da kuka." Haƙuri ya bata, ya sanar mata gobe ma. Hello Ibrahim, me ke faruwa ne? Momin ku ta kira ni tana kuka, me ya sami Nawal ɗin? Daddy, ni dai a ganina kamar iska ke damun yarinya. Wallahi dan maganganun da take ma kamar aljanu. Momi ce ta fisgo ta ce, "Aljanu sai dai akan ka Ibrahim, ba dai ƴata ba. Yaro baya faɗar alkhairi ga ƴar uwarsa, zazzaɓi ne yake damunta, dama ai ya saba mata irin wannan kamun." Shi dai shiru yayi, daga bisani suka ji wata gigitacciyar ƙara da Nawal ta yi. Ai ba su san lokacin da ta jijjige ƙofar ba ta yi waje. Ibrahim ne ya kalli ƙofar zaro ido. Ƙara kallon ƙofar ya yi sai da ya ji Momi ta sa ihu tana a taimake ta, sai yi waje da gudu. Turƙashi, mu je zuwa, wannan tafiyar ta daban ce, salon mai girgizawa ne. Ko yaya za ta kaya da Abdulhamid da Amina? Wani hali za a saka masoyan nan? Shin Nawal shafar aljanu ne? Mu je zuwa.